Ko wani bawan Allah, babban mutum ne, Allah ya mishi rasuwa, mutumin arziki ne. Wannan bawan Allah da ya rasu, ina ma hanyar Abuja ya rasu. To na isa Abuja kenan, inda na je sai ake ce ai an yi tsammanin ma ba zan zo ba saboda rasuwan. To ni kuma lokacin na kai Suleja, Kaduna Road kenan, almost in shiga Abuja kenan. To na isa, abin da ya kani ina gama sai na juyo, dare yayi, washe gari. To ko da na je gidan rasuwan, sai na tarar da wani ɗaya daga cikin manyan malamanmu na ƙasar, Malam Sakanau Zaria. Sai al'ummar da ke wurin, tunda na zo kuma an san alaƙata da shi mamacin ma, sai aka nemi ɗabi'a na duk malamin da ya zo zai addu'a, sai aka nemi in addu'a. To da na ga malam a zaune, sai na ce ba sai na addu'a ba. A ce, "Malam Abubakar, bismillah ka addu'a." Ce, "A'a, ai ga Malam Sheikh Malam Sakanau Zaria a zaune." Ce ba zai ba. Na farko ya haife ni a cikin ko ni ban san abu ne bai fi ni ba, wallahi a wurin Allah ne wannan, shine Allah kawai ya sani. Amma dai duk wani abu in a karatu ya fi ni, na biyu ya haife ni, ya fi ni gogewa, ya fi ni komai ma ya fi ni, komai ya fi ni. Sai aka ce yin addu'a, sun ce ya zan yi addu'a wannan malamin dattijo yana zaune a wurin. Da ya gano an yi, an yi, an yi, an yi in yi addu'a, ba zan yi addu'a ba saboda, sai ce, "Malam Abubakar." Shi ma a lokacin ya kama sunan na, ba wai ya sani bane kafin nan, amma da za a ce Malam Abubakar, Malam Abubakar, sai ce Malam Abubakar. Sun nau kusa da shi haka, akar makalla, sai ce ka yi addu'a. Sun ce, "Akar makalla, gaskiya tun da kana nan ni alhamdulillah ba sai na yi ba." Sai ce, "Malam Abubakar, ni ne na ce ka yi addu'a." To wallahi man da ai mun afuwa, ai mun alfarma saboda Allah. Sai da ya faɗa karo na uku sannan sai na yi addu'a. To da na gama, kun ga irin falala da fa'idar biyayya, sai ce in zo. Da na yi kusa da shi sai ce, "Ranar da duk babu mu to ku ne." Ya ce sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna da daraja da baiwa, amma da yawansu wasu darajojinsu ba su gama bayyana ba sai bayan wucewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun girmama lamarin shi, sun girmama wanda ya gabace su, haka suka tafi akan tsari. To dan me mu za mu zama ba mu da tsari? Ya za a ci baka da babba? Ya za a ci bamu da babba? Ya za a ci duk wannan manyan malaman nan namu duka za su kira su ce ma mutum ka bar abu, ka ce ba za ka bari ba? Me suka hango suka ce maka bari? Kuma yau da wani musiba ko bala'i zai shige ka, su ne kuma za su shiga gaba su ce su yi ruwa su yi tsaki su ce a'a a bari. Su shiga ina, su shiga ina, suna neman alfarma a hukumomi, a shugabanni, a jami'an tsaro, suna neman maka alfarma a ga girman su a bari. A kuma ba mai mutunci a idanka. Da Allah masu tasowa, dan mu yanzu mun dan zo tsakiya kaɗan haka, ba mu kai can ba kuma mun ba ƙasa. Waɗanda suke tasowa na ƙasa ƙasa ɗin mu ɗin nan, da Allah ku natsu, ku riƙa duba waɗanda suka gabace ku. Fatashabbahu in lam yakunu mithlahum fa inna tashabbuha bil kiram ribahu. Eh, saboda Allah ku yi kamaceceniya da waɗanda suke nasara a rayuwa in ma ba ku zama kamar su ba. Domin kamaceceniya da waɗanda suke nasara a rayuwa kan a samu riba su. Kwanakin baya sai da na kira Malam Abubakar Alƙali Zaria, na ce zo zai mai tambayoyi, san tambayoyin da zai mai ba, amma yanzu gashi ina gaya maka Malam Alƙali Zaria, ka ji ka jiya a nan kafin in kira ka in gayyace ka a wannan gida mai albarka. Ne Sheikh Sani Yahaya Jingir, shugaban Izala ta ƙasa baki ɗaya a Jos, ya zo ta'aziyya gidan Sheikh Yusuf Sambo Rigachikun. Alƙali Zaria yana daga cikin suka tarbo malam har suka rako shi a gidan zuwa gidan Sheikh Yusuf Sambo Rigachikun. Malam ya shiga yana ta'aziyya, amma Alƙali Abubakar Zaria shi ya fito tare da wasu ana wankewa Sheikh Sani Yahaya Jingir, ya cire rigar shi, kuma rigar da ya sa a ranar babbar riga kusa da yake da ke shiga, ya cire rigar da sai ta guwa yana watsa ruwa ana wanke motar malami. Tawaju, ɗanɗan da kai, abubuwan koyi. Amma mutum ce shi ba wanda ya isa ni wannan musiba. To ina menene wani abin sha'awa a ciki? Me shi wannan kaci ba wanda shi menene shi, me birge wanda ke ciki? Tare da fatar wannan nasiha da muka yi za ta zama ibra amma ga masu hankali, inda muke fatar Allah ba mu lafiya da zaman lafiya da gama lafiya.
Assalamu alaika ya Rasulallah.